Zanci na koshi na sanya adashe a baya in na samu dubu, yanzu na tadda abin yayi tsada ya ƙara kuɗi tsububu. Ga Allah nan ga jama'a kuma ga mulkin Tinubu, mu gyara hali mu ga sai mu jira mu ga alkhairai za su zubo. Ciwon wasu ne na taɓo, hasashe na ne na saɓo, yanzu idan kuka duba garin mu jikin kowa yayi luɓus. Sunana Usman Ahmad Adam, inkiya na Usman Efago.
Usman Efago, da farko yaushe ka soma gudanar da waƙoƙi a masana'antar Kannywood?
Aƙalla shekara 7. Dan na fara kusan tun shekara ta 2014, amma dai shiga ta harkar ka'in da na'in 2019 zan iya cewa.
Na'am.
Shine na shiga da gaske.
Ka riƙa waƙoƙi. Kowane mawaƙi akwai inda ya shura. Wani waƙar siyasa aka fi saninsa, wani ta biki ga waɗanda suke tasowa kenan.
No.
Ko soyayya.
No.
Ko faɗakarwa da jan hankali.
No.
Usman, wace waƙa ka ƙware a ɓangare?
Ni tun farko na ɗauko na taso da faɗakarwar ne.
Na'am.
So amma duk wanda ba a yi, ana yin siyasan, soyayya, biki, kowane irin kalan waƙa ba wanda ba na yi gaskiya.
Na'am.
Ya amma da ya faɗakarwar na taso, kuma ko wannan waƙan yanzu da ya shuhura kusan mutane za su kalli shi soyayya ne, amma faɗakarwar ne aka ƙudurta sakawa a cikin shi.
Wace ce faran nan da ka samu?
Farar ba ta mutum bace ba fa.
Ta aljani ce?
A'a.
To.
Farar ta aniya ce.
To, farar aniya ba bakar aniya ba.
Eh, farar aniya ce.
Na'am.
Eh.
To, a cikin wannan waƙa ta ka samu fara, ka sarƙafa abubuwa kusan kala uku.
Na. Shi kawai da na zo, na so ne mai waƙan a bigiran faɗakarwa.
Na'am.
So amma sai na fahimta mutanen mu suna son nishaɗi gaskiya. Babu abin da suka ba wa muhimmanci. Ko da mutum yana jin yunwa, yana son nishaɗi. So idan na ce zan zo ne waƙa ne kawai mutane a gyara hali kaza kaza waye waye, irin ko duk irin yadda za a yi kiɗa a yi waye a waƙan mutane ba za su saurara ba. Saboda mutanen mu gaskiya an shagala ɗin ana cikin wani yanayi, amma mutanen mu ba sa son wa'azi. So sai na ga bari na amfani da wannan nishaɗin da mutanen mu suke so. Sai na ɗauki waƙan, tun ɗin waƙan sai ya zama kana jin tun ɗin waƙan zaka ji cewa waƙan soyayya za a yi. Sannan aka buɗe waƙan da kalaman waƙan soyayya. Amma da na shiga duk cikin waƙar tun da na fara har na gama ban ce ina son ki ko ita ta ce tana so na ba, ban ce wata abar ƙauna ko kyakkyawa ko waye waye ba, kawai sai in je sai na isar da saƙon da nake so na isar, kuma alhamdulillah ya tafi.
Kowa kaga ya zama ɗan kirki.
Ya moruwa.
Wani tunani ne ya baka damar kai wannan?
Saboda na mori mahaifiya ne.
Ka ce yanayi ga mulkin Tinubu.
Shi ne Umar Abbas ɗin waƙar wannan saƙon.
To.
Shi na so na yi a waƙar.
To yanzu abin da za a yi, yi min iya wannan baitin da ya danganci mulkin Tinubun, sai kuma kai min fashin bakin abin da kake nufi da wannan baiti.
Zanci na koshi na sanya adashe a baya in na samu dubu, yanzu na tadda abin yayi tsada ya ƙara kuɗi tsububu. Ga Allah nan ga jama'a kuma ga mulkin Tinubu, mu gyara hali mu ga sai mu jira mu ga alkhairai za su zubo. Ciwon wasu ne na taɓo, hasashe na ne na saɓo, yanzu idan kuka duba garin mu jikin kowa yayi luɓus. Kamar yadda faɗa maka, shi wannan baitin da aka ji a cikin waƙan shine Ummul Abaisin ɗin yin waƙan, amma sai aka je aka yi zagaye-zagaye sannan aka shigo da shi.
Kaga za ce zaka cika ƙoshi.
Yawwa. So ba kan kaina ba ne.
kuma ana cewa ana
Wato na je akwai wani lokaci da na je wani provision zan sai kati. Kawai sai na ji wani mutum ya zo sayayya. Sai yake complain. Irin yanzu ba dama kai kaza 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 waye waye, to sai abin kawai sai bige ni a cikin raina. Wannan abin haka yake, amma ni kai hankali na bai kawo ba. Shi saboda lokacin da ya zo gaba ɗaya ya zo sayan madara ne da saka a shayi da madara da waye waye, kawai sai an masa lissafin wajen 700 da wani abu. So duk ma ba sai kayan shayin ba. To sai yake dan complain. Haka sai abin ni kuma kafin a maida mun katin kawai sai dan hankali na sai ya kawo. To da hankali na ya kawo sai na tunanin wannan ya kamata na yi shi a waƙa. Saboda ni kai na san halin da al'umma take ciki kenan. So kuma su kansu al'umma suna so ka taɓa musu yanda yake musu ƙaiƙayi. Shine dalilin da yasa na ji to ya kamata wannan abin ne waƙa da shi. Sai na ɗauko shi, shine nake ba da labarin cewa wanda haka ne ko kai da kake a wani ka san daga ɓangaren kai ma haka ne. Da idan kana 1000 ta ishe ka ɗan yin wasu walwalarka na yini guda dai ka ɗan yi abubuwan ka a wuce wurin. Amma dai yanzu gaskiya kai duk dage ka sai ka haƙura wallahi.
To adashin
ana sakawa mana da adashin 200 ai babban adashi ne. Adashin 200 yanzu za ka saka 200 a wata nawa za ka ɗauka a da. A da irin ta da. So amma yanzu 1000 ma kana saka 1000 a wata 30,000 ne. 30,000 idan ka saye ta, in ka ci ɗauki adashi a ita ba za ta ba kuɗin buhun shinkafa ba.
Malam Usman, ga Allah nan, ga jama'a nan, ga mulkin Tinubu. Me wannan kalma take nufi a yadda ka gina waƙa?
Kowanne ai ya tabba ga Allah nan. Allah shi yana nan yana kallon bayansa. In kun gyara mu gyara muku. Ko kuma ga jama'a nan da kuke aikata mai kyau din da mara kyau din. Ba Allah sai ya sako da kansa ya muku hukunci ba. Sai haɗa ku da daidai da ku. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim.
Kusan za a iya cewa ba a san Usman Fago ba sai a wannan waƙa da ta fita tana samu fara.
Gaskiya ne.
A baya ka ce kuma ka jima a masana'antar kana gudanar da waƙoƙi.
Gaskiya ne.
Akwai waƙar da kai wadda ta soma fito da kai, ko wannan ɗin ce dai kawai ta fito da kai?
Eh, na ɗan yi wasu waƙoƙi wanda wasu ɓangaren faɗakarwa ne, kuma sun ɗan yi kamar za su motsa ɗin so, amma dai irin saƙon baya bai yalwata gaskiya kamar yadda wannan yalwata ba.
Malam Usman, ya kaji da kaga waƙar ka ta tafi viral?
Gaskiya na ji daɗi, daɗin ma wani lokacin idan na zauna sai in gama ba kamar ba waƙa ta ba ne, saboda irin yadda abubuwan suka zama sun karɓu, manya da yara, maza da mata. Sai na ga abin ma ya bankara ya fita ma daga Najeriya ma shiga wata ƙasar. So wallahi idan na zo ina kallon abun kawai sai ina jin kaman mafarki nake yi, kaman saboda nasarar da waƙa ta yi 'yan kwanaki tun kafin a je wani guri, sai na ga irin kaman ni kaman ma ban ma shirya wannan abun wannan lokacin ba gaskiya. So na ji daɗi sosai gaskiya, kuma na ta gode ma Allah. Alhamdulillah.
Wanda suka hau kan waƙar ka sun nemi izini, ko 'yan uwanka ne, ko masu gudanar da sana'ar waƙa ne irinka?
Su wanne kenan, wanda suke hawa a TikTok?
Eh.
A ita asalin waƙan shi akwai wani kusan abokina ne, Aliyu Fato, wanda shi ne ya promoting waƙan. Kuma shi damun aikin shi kenan. Account ɗinsa ya buɗe ne kawai saboda ya rinka promoting waƙoƙi haka. Eh, mawaƙi har manyan mawaƙa ma suna ba shi waƙa, yana hawa na bidiyo na promoting. To ka san TikTok a akan fagen da ka zaɓa akai suke tallata abubuwan.
Gaskiya ne.
So shi abin da yake kenan.
Da izinin ka ko kuwa?
Da izini na ne, na bashi da hannuna.
Na'am. Wannan waƙa ta ƙarshe da ka gudanar, wani mataki ta kai ka Ta yanzu to.
Ba ta ƙarshe ba dai, ta yanzu.
Wani mataki?
Gaskiya matakin ana kan kaiwa. Saboda kamar yadda faɗa maka, ban yi tsammanin ba gaskiya. Har yanzu, a yanzu haka waƙar tana ta tafiya, kuma nasarori suna ta bujurowa a sanadiyar waƙa.
Asilarta.
Allah, alhamdulillah.
To ƙarshe wanne kira kake da shi, tunda dai ka ce kai waƙoƙin da kake ka ɗora su ne akan bagire na faɗakarwa ga al'umma. Wane fata kake da shi ga al'ummar mu?
Ina fatan mutanen mu da Allah a gyara, wallahi in dai aka gyara za a ga daidai. Kowa a cikin ajin shi, kowa ya yi abin da ya kamata. Shi kuma Allah nan da muke ganin shi baya saba alƙawari. In dai ka masa yanda yake so, shi kai ma zai maka yanda kake so.
Na'am. Malam Usman, ka ce kai waƙoƙi da yawa. A ina za a iya samun irin waɗannan waƙoƙi naka ga wanda bai san inda zai same su ba?
Ina da platforms irin na rarraba waƙoƙi a media. Ina da YouTube account, shine Usman A Fago. Ina da TikTok account, shi ma Usman A Fago ne. Ina da Instagram, ina da Audiomack, duk Usman A Fago za a rubuta, za a same ni. Ina da Facebook, shi ma Usman A Fago ne. Duk wanda yake buƙatan wani abu da ya shafe ni ta waɗannan kafofi zai same ni insha
Kuma duka waƙoƙinka ka loda su a waɗannan manhajoji?
Eh, ba duka ba gaskiya, amma dai Za a same su, kuma a kai muke ci gaba da ɗorawa.
Za a samu da yawa. Sauran ma za su biyo baya.
Insha Allah, in Allah yarda.
Na'am. Wannan waƙa ta ƙarshen nan, ta waƙar Tinubu, ka hau kanta ne? Ka yi bidiyon ta ko
A'a, muna shirye-shiryen tafiya bidiyon da ya zuwa yanzu insha Allah.
Kai za ka yi da kanka?
Insha Allah.
To Allah ya taimaka.
Amin ya Allah.